Maza, ya kamata ku dinga ba mata uzuri. Abin da yasa na ce haka, saboda wallahi mata are passing through a lot. They are passing through a lot. Wannan abun na zauna wani zubin, na zauna na yi tunani a yanayin rayuwar mace a gidan miji, tun daga kan iyayenmu yadda suke rayuwa, ba na ganin suna hutawa. Iyayenmu ba na ganin suna hutawa. Na farko, da safe iyaye sun tashi da asuba. Idan suka tashi da asuban nan, ba za su koma bacci ba sai sun share gida. Duk girman compound sai sun share, kuma akalla a ce kina da 'ya'ya biyar, sai sun share gida, sai sun ciye, dafa abin kari, kun yi kari, masu makaranta su tafi, masu waye waye so ever dai su tafi. And then bayan kun tafi gida ne muku a kwanta a huta? A'a, an tashi kuma a ce za a fara, za a share inda kuka ci abinci, a wanke kwanukan da kuka ci abinci, kuma duk ita kaɗai za ta yi, mahaifiyar ku ita kaɗai za ta yi wannan abu. Kafin ta gama wannan ayyuka, inda wanki ma za ta yi, kuma wanki in dai a Najeriya ne, ba kowane gida zaka je ka samu washing machine ba, da hannu ake yin wanki. So an zo an gama wanki, an zo an kaza. Akwai gidan da kullun sai an yi wanki, kullun sai mama ta yi wanki. A zo a yi wannan wankin, a zo kuma a zo a ce za a ɗora abincin rana. A lokacin da aka ɗora abincin rana, lokacin kuma ku kun dawo, ku zo ku ci abincin ranan nan, kuma kun ƙara ɓata guri, a zo a ƙara gyara gurin nan, a zo a ƙara wanke uniforms ɗinku, a zo a ƙara mai da abincin dare. Ana yin wani, akwai exhaustion, akwai gajiya. Wannan gajiyan kuma I don't think yana ba da dama a yi wa'insu abubuwa. So abin da yake sa irin in abin da iyayenmu suke iya ɗauka yanzu, I don't think matan yanzu suna iya ɗauka wani abu. Inda matsalan yake faruwa kenan. Dan a hakan iyayenmu suna da time ɗin iyayenmu maza da sauransu, ba su lokuta a yi hira, su ji damuwansu, su yi kaza da sauransu. So an inda kuma aka samu bambanci da matan zamani kenan. Mu yanzu matan zamani, za ku ga cewa wannan abin akwai gajiya. Aiki nan, ƙwarin mu da iyayenmu ba iri ɗaya ba ne ba, ƙwarin na kuma dedication ɗin mu, wannan dedication ɗin, wannan mai da himman kulawa da miji da yara, mun maida shi kawai cewa ba dole mu ba ne ba, saboda inda a ce mun maida shi dole mu kamar yadda iyayen suka maida shi, za mu iya. In ka ji kana ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, bai kama ka ba ne ba. Amma due to yanayin mu na yanzu, aikin nan yana ba mu wahala. Kin zo kin gyara gida, kin gyara ɗaki, kin dafa abinci, kin yi kaza, kin gaji, kuma namiji zo ya ce yana buƙatan ki kwantar mishi da hankali, ko kuma in ya dawo ki mishi kaza, ki mishi kaza. Wallahi matan aure are trying, matan aure are really trying. Mata wanda suke gidan miji wallahi are really trying. Ina ganin, ina jinjina musu. So maza, dan Allah ku dinga ba mata uzuri. Ba ko da yaushe ba ne ba you expect her. Sai ku ji ana mata, matan ba, they are not romantic. In ka namiji yana cewa ko kallo bata ban ishe ta ba in na dawo wurin aiki, balantana ta gamsar da ni, balantana ta min kaza, na zo ina neman ta ba ta bani. Waye mutu waye dawo, da wanne za ta je? Akwai gajiya, akwai gajiya. Ta yi wanki da hannu, wani baya kai kaya wanki, sai da ita ne za ta yi shi da sauransu. Ba kowane yake da wannan wadatan ba. So wannan abin ya fi ta'allara a mazajen gidajen da ba su da wadata da sauransu. So eh, ke ce kike aikin da yar aiki ya kamata ta yi, ke ne yar aikin gidan, ke ne kuma matan gidan, ke ne kuma mai kulawa da kowa. Attention ɗinki yake nema. Abun diversion ɗin, it's too much. Kowa is needing, seeking for your attention. Kowa yana buƙatan ki, kowa ke ne. An kun san wahalan da ke cikin renon yara. Duk wani movement idan kina kai, kwakwalwan kina kai, ba kya rama bacci, ba kya baccin kirki, sai sun yi bacci da sauran. Ko da a ce manya ne yaran fa, haka rayuwan yake, haka rayuwan yake. Akwai gajiya da cin rai. So gaskiya mata, Allah Ubangiji ya kara muku albarka, Allah ya ba mu haƙuri da wannan. Ga emotional abin nan, system ɗinmu in ya juya wannan, emotionally we are not good. Abin physically, abin dukan ko ina ne, kuma a zo a ce ba a samu miji mai tausayi ba, understanding husband ba, akwai matsala. So maza, you guys have to be understanding, ya zama cewa kuna tausaya ma mata. Allah ya sa mu dace. Abin da ya sa na ce haka, saboda wallahi mata are passing through a lot, they are passing through a lot. Wannan abun na zauna wani zubin, na zauna na yi tunani a yanayin rayuwar mace a gidan miji, tun daga kan iyayenmu yadda suke rayuwa, ba na ganin suna hutawa. Iyayenmu ba na ganin suna hutawa. Na farko, da safe iyaye sun tashi da asuba. Idan suka tashi da asuban nan, ba za su koma bacci ba sai sun share gida. Duk girman compound sai sun share, kuma akalla a ce kina da 'ya'ya biyar, Sai sun share gida, sai sun ci, dafa abin kari, kun yi kari, masu makaranta su tafi, masu waye waye so ever dai su tafi. And then bayan kun tafi gida ne muku a kwanta a huta? A'a, an tashi kuma a ce za a fara, za a share inda kuka ci abinci, a wanke kwanukan da kuka ci abinci, kuma duk ita kaɗai za ta yi, mahaifiyar ku ita kaɗai za ta yi wannan abu. Kafin ta gama wannan ayyuka, inda wanki ma za ta yi, kuma wanki in dai a Najeriya ne, ba kowane gida zaka je ka samu washing machine ba, da hannu ake yin wanki. So an zo an gama wanki, an zo an kaza. Akwai gidan da kullum sai an yi wanki, kullum sai mama ta yi wanki. A zo a yi wannan wankin, a zo kuma a zo a ce za a ɗora abincin rana. A lokacin da aka ɗora abincin rana, lokacin kuma ku kun dawo, ku zo ku ci abincin ranan nan, kuma kun ƙara ɓata guri, a zo a ƙara gyara gurin nan, a zo a ƙara wanke uniforms ɗinku, a zo a ƙara mai da abincin dare. Ana yin wani, akwai exhaustion, akwai gajiya. Wannan gajiyan kuma I don't think yana ba da dama a yi wa'insu abubuwa. So abin da yake sa irin in abin da iyayenmu suke iya ɗauka yanzu, I don't think matan yanzu suna iya ɗauka wani abu. Inda matsalan yake faruwa kenan. Dan a hakan iyayenmu suna da time ɗin iyayenmu maza da sauransu, ba su lokuta a yi hira, su ji damuwansu, su yi kaza da sauransu. So an inda kuma aka samu bambanci da matan zamani kenan. Mu yanzu matan zamani za ku ga cewa wannan abin akwai gajiya. Aiki nan, ƙwarin mu da iyayenmu ba iri ɗaya ba ne ba, ƙwarin na kuma dedication ɗin mu, wannan dedication ɗin, wannan mai da himman kulawa da miji da yara, mun maida shi kawai cewa ba dole mu ba ne ba, saboda inda a ce mun maida shi dole mu kamar yadda iyayen suka maida shi, za mu iya. In ka ji kana ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, bai kama ka ba ne ba. Amma due to yanayin mu na yanzu, aikin nan yana ba mu wahala. Kin zo kin gyara gida, kin gyara ɗaki, kin dafa abinci, kin yi kaza, kin gaji, kuma namiji zo ya ce yana buƙatan ki kwantar mishi da hankali, ko kuma in ya dawo ki mishi kaza, ki mishi kaza. Wallahi matan aure are trying, matan aure are really trying. Mata wanda suke gidan miji, wallahi are really trying. Ina ganin, ina jinjina musu. So maza, dan Allah ku dinga ba mata uzuri. Ba ko da yaushe ba ne ba you expect her. Sai ku ji ana mata, matan ba, they are not romantic. In ka namiji yana cewa ko kallo bata ban ishe ta ba in na dawo wurin aiki, balantana ta gamsar da ni, balantana ta min kaza, na zo ina neman ta ba ta bani. Waye mutu waye dawo, da wanne za ta je? Akwai gajiya, akwai gajiya. Ta yi wanki da hannu, wani baya kai kaya wanki, sai da ita ne za ta yi shi da sauransu. Ba kowane yake da wannan wadatan ba. So wannan abin ya fi ta'allara a mazajen gidajen da ba su da wadata da sauransu. So eh, ke ce kike aikin da yar aiki ya kamata ta yi, ke ne yar aikin gidan, ke ne kuma matan gidan, ke ne kuma mai kulawa da kowa. Attention ɗinki yake nema. Abun diversion ɗin, it's too much. Kowa is needing, seeking for your attention. Kowa yana buƙatan ki, kowa ke ne. An kun san wahalan da ke cikin renon yara. Duk wani movement idan kina kai, kwakwalwan kina kai, ba kya rama bacci, ba kya baccin kirki, sai sun yi bacci da sauran. Ko da a ce manya ne yaran fa, haka rayuwan yake, haka rayuwan yake. Akwai gajiya da cin rai. So gaskiya mata, Allah Ubangiji ya kara muku albarka, Allah ya ba mu haƙuri da wannan. Ga emotional abin nan, system ɗinmu in ya juya wannan, emotionally we are not good. Abin physically, abin dukan ko ko ina ne, kuma a zo a ce ba a samu miji mai tausayi ba, understanding husband ba, akwai matsala. So maza, you guys have to be understanding, ya zama cewa kuna tausaya ma mata. Allah ya sa mu dace.